A nan wajen la'amruka an yi maganganu masu faɗi a wannan wajen, malaman tafsir sun faɗaɗa magana a wannan gurin. La'amruka, wasu sun tafi akan cewa an yi rantsuwa da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Abi Hatim, Ibn al-Munzir, Ibn Abi Shayba, Abu Ya'la al-Mawsili, Abu Nu'aym, duk suna ruwaya, at-Tabarani suna ruwaya daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, yana cewa ma khalaqa Allahu wa ma dhara'a wa ma bara'a nafsan akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ma ra'aytu Allah aqsama bi hayati ahadin ghairi hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah bai halitta ba, bai kaga ba, bai kirkiri wani rai ba wanda yake da girma a wajensa kamar ran Annabi Muhammadu. Yace dan ban taba ganin Allah yayi rantsuwa da wani mutum ɗaya ba in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Allah yakan yi rantsuwa da Annabi Muhammadu, yayi rantsuwa a nan, wanda a nan wajen ma kamar Al-Qurtubi kafinsa koko bayan shi koko a tare da shi akwai Al-Qadi Iyad a cikin Ashifa nasa, sai ce ajma'a mufassiruna, masu tafsiri baki ɗansu sun yi ijma'i ala anna Allah ta'ala aqsama bi hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi la amruka innahum lafi sakrati yamut. Ga ya ce baki ɗayan masu tafsiri sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan Allah da Annabi Muhammad yake nufi a nan wajen da ya ce yayi rantsuwa da shi, rayuwar Annabi Muhammad yake nufi. Wannan malaman tafsir da yawa duk kusan haka suka kawo, kuma wannan abin da za su kawo kenan a ciki a haka. Abul Jauza shi ma yana faɗa, yana cewa Allah bai yi rantsuwa, bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Allah yana rantsuwa, in zai yi rantsuwa Allah ana maganan cewa to a bisa ga wannan maganar, don akwai riwayan da ta nuna cewa Lutun aka rantse da shi, duk za mu zo kanta. Dama wannan wajen yana ɗaya daga cikin gurin da yake da magana da ɗan yawa a cikin wannan surar. Saboda haka sai ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka. Amru da umru duk ma'anansu ɗaya ne a wajen Larabci, amma mafi yawa in za a zo wajen rantsuwa to sai su zo da mai fataha ɗin, maftuhi, sai a ce la'amruka ko la'amru fulan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan Allah sai ce ina rantsuwa da kai, kaman uqsimu bi hayatika, ina rantsuwa da rayuwarka. Zaka je yana rantsuwa da ubangijinsa, ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Akwai inda ya ce fa wa rabbika la nas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, ina jin zai zo gaba. Akwai fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin, kaga nan ma yana cikin Suratu Maryam. Kaga duk wannan ya yi rantsuwa da Ubangijinka, amma nan da kai ya rantse. Bisa ga haka sai malamai suka ce to kenan yanzu mutum zai iya rantsuwa da Annabi Muhammadu? Ya ce na rantse da Annabi Muhammadu, ko ba zai yi ba? Wasu malamai suka tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, man kana halifan falyahlif billah, wanda duk zai yi rantsuwa ya rantse da Allah. Amma wanda ya rantsuwa da wani abu ba Allah ba kuma, to wannan abun bai yi daidai ba, sai dai in rantsuwar ta tashi ta yi. Wasu kuma suka ce a'a, ai yo Allah ya ce mana la'amruka innahu lafi sakrati ya'mahuna, sannan in mun yi rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ce ba mu daidai ba. Ya ce ai ina, ai in ka rantse da Annabi Muhammadu to kai daidai, ana yin rantsuwa da shi. Al-Qurtubi ya kawo wata riwaya wanda yake yin ta daga Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, yana cewa wanda duk yayi rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan yayi hinsi a wannan rantsuwar sai yayi kafara. Kaga ya ajiye ta a matsayin haka. Sannan Al-Qurtubi ya ce har yanzu a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an fa, ya ce har yanzu mutanen Madina aikin su ya tafi akan sai a ce rantse da ma'abucin wannan kabarin, ana nufin Annabi Muhammadu. Saboda haka suka ce kenan ma ai idan ka ji Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa, tunda shi ya halicci halitta, babu wanda ya isa ya ce masa dan me yasa aka yi rantsuwa da wani. Saboda haka da kowa ya ga dama yana iya rantsuwa. A ba ya ce wattini ba, Ba ya ce wa zaituni ba, ba ya ce wa shamsu wa duhaha ba, ya ce wal laili idza yaghsha, ya ce wa duha, ya ce wal fajri, ya ce wal laili, ya ce wa wane ne wa duka. Ina ce duk yayi wannan rantsuwar. To sai suka ce ai ba yana nufin wannan abun ba. Suka ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, to yana nufin wani akwai wata hikima da Allah ya cusa cikin wannan abun banda ta zahiri da kuke gani, shi yasa ya rantsuwa da shi. To in ko haka ne, in aka yi rantsuwa da Annabi Muhammad, to balle ma Annabi Muhammad. Nawa ne abubuwa na zahirin da muka kasa ganewa, ballantana na baɗini? Na zahirin ma sun yi kirguwa har yanzu. Wa ala tafannuni wasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. A bisa tafannuni na masu sifanta annabi da kyansa da kwarjininsa da adansa da iya tafiyarsa da kyan tsarinsa, kyan dirinsa, kyan kamarsa, kyan halinsa, kyan ɗabi'arsa, duk dai ga su, ga su, ga su. A haka, a haka, haka zamani zai tafi ya ƙare, kuma cikin annabi akwai abin da ba za a sifanta ba, ba a sifanta ba har yanzu. Wala tatanaha law malatul mujallada. Falaysa ushayral ushri ma fi sahaifi. Abin da ke cikin takardu din bai kai 1 bisa 10 ba cikin abin da ba a rubuta ba. Abin da aka rubuta din kuma shi kansa zai karantu baki ɗaya ne? To abin da aka rubuta baki ɗaya bai kai 1 bisa 10 ba cikin abin da ba a faɗa ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai Allah da ya rantsuwa da wal fajri, har la uqsimu bi hadhal balad da Allah ya ce, wasu suka ce la uqsimu din ana nufin ina yin rantsuwa. La, kamar yadda Ibnu Kafir ya faɗa a tafsir din, sai ce la din hani ne, kamar kana magana ka ce a ku tsaya ku ji. Uqsimu, ina rantsuwa, bi hazal balad, da wannan garin, wa anta hillun bi hazal balad. Anan ma akwai al'alawi al-maliki da ya tashi sai ya ce wannan ladin muna iya ɗaukanta ta zamanto nahiya ko ta kore, sai mu ce la uqsimu bi hadhal baladi, wannan garin yana da girma, yana da matsayi, dan wa hadhal baladil amin, amma ba zan yi rantsuwa da shi ba, wa anta hillun bi hadhal balad, bayan ga ka kai kana halaliya a cikin wannan garin. Duk da girman garin, in akwai ka, ba zan yi rantsuwa da shi ba, sai dai na rantse da kai, saboda haka na Amurka. Saboda haka kenan duk girman gari, in akwai wanda ya zauna a garin kuma wanda ya fi kowa a garin ya fi garin, to in za a rantse da wanda ya fi ne, sai a rantse da wanda ya fi. Saboda haka shi yasa sai ce la uqsimu bi hadha, ba zan rantse da wannan garin ba, wa anta hillun bi hadha. Amma malaman tafsir da yawa sun tafi akan cewa la uqsimu bi hadha balad din yana magana ne akan rantsuwa, amma sha Allah ya ce korewa, ya ce kai ba zan rantse da wannan garin ba, ga shi ko kai kana ciki, sai dai na rantse da kai. Saboda haka idan Allah ya rantse da wani abu, ko kai kai rantsuwa, idan ka ce na rantse da Ka'aba, ai ba Ka'abar kake nufi ba, ubangijin Ka'aba kake nufi. Saboda haka in ka ce ka rantse da Annabi Muhammadu, to in dai ka saba rantsuwa da Allah, to ubangijin da ya aiko Annabi Muhammadu da shi kake nufi. Ka rantse da attin. Saboda haka sai wasu suka ce tunda har an ce za a iya, shin ya halatta a yi rantsuwa da dukkanin abin da Allah ya rantse da su? Sai wasu suka ce a'a, sai dai ka rantse da Allah. Wasu suka ce a'a, za ka rantse da su tunda Allah ma ya rantse da su, kuma bai ce kar ku tsake ku rantse da wani ba. To zai ce wattin, sai ce to rantse, sai ce na rantse da ɓaure. Suka ce to haka zai yiwu? Aka ce eh, zai yiwu, saboda ubangijin ɓaure kake nufi. Na rantse da hantsi, ubangijin hantsi kake nufi. Na rantse da dare idan ya tsala, wallaili idza yaghsha, to kana nufin ubangijin dare. Wannan hari idza tajalla, na rantse da wuni ko rana lokacin da ta kwala ko ta bayyana, ta fi ta zama ɓaro-ɓaro kowa ya ganta. Lokacin ana nufin ubangijin wannan lokacin da Allah ya rantsuwa da su wal asri, ana nufin da ubangijin wannan. Amma shi Allah baka da damar da zaka sa mar get akan abin da yayi nufin ya faɗa. La yusalu amma yaf'al, ba a tambaye sa a ce mar dan me kai kaza. Saboda haka duk abin da Allah ya ga dama zai iya yin rantsuwa akai. Ai ce wa turi, dutsi ne, wa kitabin mastur, kaga yayi ya ce wal baitul ma'rum wa ma'mur, ya ce was saqfil marfu.
Yace wazariyati zarwa wal mursalati urfa wan nazi'ati garqa, duk shi ne ya faɗi ba ruwansa. Wal adiyati dhabha, al adiyati ɗin nan dhabhan, abin da ake yi rantsuwa da su shine fa dawakai ingarmu masu kaiwa farmaki. Kai yanzu ka ce ka yi rantsuwa da dawakai ingarmu masu kaiwa farmaki, amma tunda Allah ya yi nasa ba yadda za ka yi. Shi Allah yanda ya yi haka yake, amma wani wanda ba zancen Allah ba, to in ka tashi rantsuwa ka rantse da Allah. Amma yana iya rantsuwa da mutum dan ƙasaita ko dan ya kai girmansa, ko ya rantse da wani abu daban. Ya ce qaf wal qur'anil majid, na yi rantsuwa da alqur'ani mai girma. Ya ce sad wal qur'ani dhikr, na yi rantsuwa da alqur'ani. Ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Duk wannan Allah subhanahu wataala yana faɗan su wasu ababa ne masu girma da matsayi. Kuma har yanzu in mutum yana shakka akan girman alkur'ani a wajen rantsuwa, to ya rantse da alkur'ani akan ƙarya ya ga yadda za su kare. Eh, sai mutum ya ce a kai ba wani abu, ai ba a rantsuwa da komai sai da Allah, saboda haka ba wani abu, ku kawo kawai bari na rantse da alkur'ani. Ya rantse ya gani. Ba ana ba mu labarin wani mutum ba wanda aka ce wai rikicin gona ya haɗa shi da ɗan uwansa, ya sayar masa, daga baya ya zo ya ce a'a bai wannan ba. Aka kawo shaidu, ya ce wallahi shi sam bai yadda ba. Ga shaidu ga rubutun sai ce a'a sam wani ne ya kwaikwayi rubutun. Aka je wajen alkali, alkali ya ce to duka an zo matsayin da fa dole sai an yi rantsuwa. Za ku rantse? Ya ce to dama waye zai rantse? Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala me? Ala man ankar. To wanda yayi musu ya ce shi bai yadda da wannan ba, shi zai rantse. Aka ce za ka rantse? Ya ce ƙwarai ko zai rantse. Ya je ya rantse, ya yi alwala, ya komai, ya zo suka bashi Qur'ani ya rantse. A'a malam, alqur'ani kai ai kai da ka ji alqur'ani ka ji abubuwan da ke ciki, ka san dama ba inda za a yi abun akan ƙarya a wanye lafiya. Ka gani duk fa wani mutumin banza da ɗan iskan duniyar nan yana cikin labarin sai da cikin alqur'ani. Duk wani munafiki Allah ya faɗe shi alqur'ani. Duk wani mutumin kirki Allah ya faɗe shi alqur'ani. Duk wata azaba Allah ya faɗe ta alqur'ani. Duk wani jin daɗi Allah ya faɗe shi alqur'ani. Duk labarin farko Allah ya faɗe shi alqur'ani. Duk labarin ƙarshe da ya fara ba da labari tun daga halittar Annabi Adamu sai da ya ba da labari har cikin aljanna in mutum ya shiga aljanna, da labarin wuta in mutum ya shiga wuta. So tsabar iya ba da labari na alqur'ani. So kaga wannan abun haka kawai a zo a tattara shi a rantse. Kai ka san wannan ba ƙaramin abu, ballantana zancen Allah ne, ballantana tsarkakakken abu ne, ballantana ƙarya ko rashin tabbas ba sa zuwa masa a gabansa ko a bayansa, saboda tanzilun min hakimin hamidin ne, kuma kitabun azizun ne. Haka Allah subhanahu wataala duk ya gaya mana wannan. Saboda haka sai aka ce mashi ya zo ya rantse, ya ko rantse. Suka kama hanya suka koma garinsu. To an ce sun tsaya a bakin hanya, sai suka tsaya za su yi, lokacin sallah yayi, sai suka tsaya za su yi alwala a yi sallah. Shi wannan ɗaya wanda aka yi rantsuwa aka karɓe masa gonarsa, shi kenan sai aka gan shi kowa yana ta ɗaukan buta yana tafiya ya alwala, shi kuma sai aka gan shi yana zaune a mota yana ta huci. Suka ce masa kai malam ba za ka yi sallah ba ne? Ya ce a ina jira in ga yadda Allah zai yi da wannan azzalimi. Aka yi ci. Ya ce masa to kaji ya ƙini mana malam. Ya ce masa to shikenan, ana aka ƙyale shi. Sai wannan mutumin ya ɗauki buta. Shikenan sai ya ji cikinsa ya ɗan irin murɗawa haka, sai yana buƙatar ya ɗan killace, ya ɗan yi nesa da inda jama'a suke. Sai ɗan tsallaka bakin titi, ya koma ya ɗan shiga ɗan duhuwa duhuwa haka. Ha, ai tsugunna wannan da zai yi sai ya ji kaman ba haya, kaman gudawa ta kama shi. Wannan gudawar kawai sai aka ga yana fitar da wannan ɗinsa, kayan cikinsa, hanjinsa daga wajen, daga dubura. Haka aka ɗauke shi, kafin su kai shi asibiti ya cika, ya mutu. To aka ce ana ɗaukan sai aka ce masa to wane kaga abin da ya wannan? Ya ce yawwa, eh to kaga yanzu sai mu yi sallah mu gode wa Allah, mu ƙara tabbatar da cewa lalle alkur'ani gaskiya ne. Saboda haka yanzu lalle hakika ba a rantsuwa da Allah, amma gangancin kai ka rantsi da alkur'ani mana ko da sau ɗaya, dan mu tabbatar da kai ɗan tawaye ne. Eh, sai ka rantse da alkur'ani ko da sau ɗaya akan ƙarya, ka ga yadda Allah zai yi da kai. Saboda haka ba a rantsuwa. Ka tambayi mutanenmu na gabar, ka je yadda ake yi wa alkur'ani. Kewaya shi kawai in an yi a waje, wallahi in gaya ma duk wanda ba shi da gaskiya sai kwanansa ya ƙare. Haka abin yake. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala in ya ga dama zai rantse da kowa.
Sannan kuma Allah in yana magana da Annabi Muhammadu, to yana magana ne da shi a matsayin badaɗantaka, yana magana da shi a matsayin abokin zance, wato hulla wacce Allah da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim Khalilullah, to ya baiwa Annabi Muhammadu dai har wa yau kuma hulla din da Allah ya baiwa Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima, kuma yayi zance har wa yau dai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shi Habibullah ne. To idan manzon Allah, in Allah yana magana da shi, zaka ji wani abu ne na soyayya, ana magana ne a bagire na soyayya. Saboda haka in ana magana a bagire na soyayya, to kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba a faɗa a wajen wannan bagiran, amma shi sai a faɗa a nan. Ba shi yasa malaman tafsirin da suka zurfafa ba suka ce da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, bambancin daban ne. Innaka mayyitun, lalle hakika kai zaka mutu, wannan shine maganar ta a zahiri. Amma innaka mayyitun fi mahabbatina, a cikin yaren soyayya in an ce wane ya mutu, to ya rayu kenan da wanda yake so. A qamusul muhabba in an ce idan wane ya mutu, ai ba yanzu ma Hausawa ma suna cewa ai ya mutu kanta, ai ya ce haka ake cewa, ai kaga ba mutuwar yayi ba, eh, amma a zahirin sa wani abu ya tafi, ya yi nisa a kanta. To abin da yake nufi ya ce wai kai matacce ne a cikin sanmu, wa innahum mayyituna, su ko duk jikinsu ya mutu, sun mutu babu su su. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, dan a gane bambancin irin kalar taka mutuwar da tasu. Ka gani? To amma dai inda za ku bi shi ramai ramai a sama sama shikenan, innaka mayyitun ishma shi'ta fa innaka mayyitun, haka Allah subhanahu wataala ya gaya masa, kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda haka kai ma zaka mutu, wa innahum mayyitun. Hadda haka wannan ma maganar akwai togaciya, dan kowa ya san cewa ba wanda zai tsaya. Indai har za a cewa annabi Muhammadu zaka mutu, to kuma sai mu ga wanda zai zauna. Kowa zai tattara kayansa ya tafi. Saboda haka sai aka ce to kenan yanzu mutum zai iya rantsuwa da kansa, ya ce la'amri, na rantse da rayuwata. Wasu suka ce eh, zai iya rantsuwa, domin irin kalar wannan rantsuwar ba irin wacce in an kauce mata ake yin hintsi ba ne. Kawai kana so kai takidi ne akan maganarka. Annabiga Nabighatu Zubiyani yana cewa la'amri wa ma amri alayya bi hayyinin. Abin da ya ce kenan, wanda shine Sheikh Islam radiyallahu anhu ya faɗi wannan maganar a diwani, yana cewa la'amri wa ma amri alayya bi hayyinin la ni'mal muqaffa hadiyan wa alil khulqi. Yace ina rantsuwa da rayuwata. To idan ana magana a soyayya, zaka iya rantsuwa da abin da kake so, saboda girmamawa ga abin da kake son, kuma a wajenka ka nuna maganar gaskiya ce. Shi yasa Sheikh Tijjani Usman bin Usman Zangon Bare Bari da yana yaban Shehu Amir Waqul Ushaq ya ce aza jahaluhu wa shaykhi jahalun murakkabun wa ajhalu minhu man lahu yaqsudu al mahwa. Yace kaza kaga wannan mutumin jahaluhu jahilcin sa, wa shaykhi ya ce na rantse da shehina, haka ya ce jahalun murakkabun. Saboda haka inda ya za a rantse da wattini, kuma Allah subhanahu wataala ya wannan ɗinsa, in zaka iya rantsuwa da ita, in ka rantse ba kana nufin Ubangiji ba, kana nufin ita attinu din ba, ba ɓauren ba, ubangijin ɓaure. Saboda haka la'amruka a nan sai aka ce da Annabi Muhammadu Allah subhanahu wataala yake. To wannan kenan. To sai kuma sai suka ce amma akwai wanda suka ce la'amruka ana nufin Lutu ne. Amma waye ya yi rantsuwa da Lutu? Wasu suka ce a Allah ne ya yi rantsuwa da su, wasu kuma suka ce a'a, hikaya ne na zancen mala'iku. Al-Kashshaf na Az-Zamakhshari a nan wajen shi abin da ya faɗa sai ya ce la'amruka mala'iku ne suka ce wa Lutu la'amruka mun rantse da rayuwarka, innahum mutanen nan naka da fi sakratihim ya'mahuna, suna cikin magaginsu suna dimuwa. Yayin da waɗannan suka ce la'amruka Allah ne ya ce Annabi Muhammadu muna rantsuwa da kai, innahum lafi sakratihim, mutanen Makka suna cikin magaginsu ya'mahuna suna dimuwa, ko kuwa mutanen Ludu suna cikin magaginsu suna dimuwa. Alqadi Abubakar bin al-Arabi a wannan wajen sai ya ce amma ni ban ga menene dalilin da zai sa a ce ba za a iya rantsuwa da Lutu ba, domin dan an yi rantsuwa da Lutu ba yana nufin Lutu an fifita martabarsa akan Annabi Muhammadu ba ne. Wane mutum? Yace saboda haka ko da an yi rantsuwa da Lutu Ba yana nufin cewa an fifita shi akan Annabi Muhammadu ba. Saboda haka ce ni ina ganin wannan rantsuwar mu barwa da Ludun mana aka rantse akai, musamman ma a cikin siyakin maganar zancen Ludun ne ake yi akai, amma a ɗauko a ce kuma ana rantsuwa da Annabi Muhammadu kuma to kuma akan maganar kissan Ludu. Ya ce kai ni ina ganin wannan a bashi akan Ludun kawai suka rantse da shi, alabashi mala'ikun ne ko Allah ne, oho ko ma dai waye su je an rantse da shi kawai da shi akan maganar sa ake. Qurtubi da ya ciro wannan magana ta sai ce kuma kaga wannan magana ta safa tana da kyau, ya ce amma sai dai malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa Annabi Muhammadu ake nufi. Saboda haka amma ba wanda zai hana a ce da Ludun ake, amma dai rantsuwa ce Allah subhanahu wataala yayi, musamman ma da aka ga Allah subhanahu wataala yana yin rantsuwa yana haɗawa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin gurare, kamar yadda muka faɗa a guraren nan guda uku, fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, fa rabbika lanashurannahum ash-shayatin, da waccan ta farko fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kenan in an ce an yi rantsuwa da Annabi Muhammadu babu wanda zai hana. Sannan kuma maganan da nake gaya maka a nan wajen, da duk wannan abin da ake tattaunawa a kansa, in ya koma akan ni ne ko kai za mu yi magana, shine muke tattaunawa akan ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba. Kamar yadda na gaya mana kuma Imam Ahmad bin Hanbal yana ɗaya daga cikin da suka ce in kai rantsuwa da manzon Allah kai hinfi a wannan rantsuwar sai kai kafara. Yace kuma Al-Qurtubi ya ce kuma har yanzu mutanen Madina suna nan akan wannan maganar akan za a iya rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka in kai hinfi a wannan abu, to amma duk wannan tattaunawar tana magana ne akan da ni da kai, shin ma yi rantsuwa da wani abu ba Allah ba? Mu bi wannan hadisi da manzon Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah, wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah, in ba haka ba ya bari kar yayi rantsuwar. Wannan ana magana da ni da kai ne, amma shi Allah baka da yadda za ka yi ka hana shi ya rantse da duk abin da ya ga dama. Ah, to labarin Alkur'anin ma ba waye ya kawo maka ba, Allah ne ya ce ka yi ba? Aha, kuma cikin Alkur'ani gashi nan ya yi rantsa rantsansa da kala kala da waye ya yi. In kana magana nan kar ya rantse da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutum Allah da ya rantse da ɓaure, ya rantse da zaitun, ya rantse da rana, ya rantse da wal qamari, hadda al qamar, ko yayi rana da ya rantse da shams, ya rantse da al qamar. Aha, wash shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghsha, duk rantsuwa yi. Was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma saw, hadda rai ya ce na rantse da ita, ita ma. Ya rantse da zamani, ya rantse da azzariyati zarwa, ya rantse da alhamilati wikra, ya ce aljariyati yusra, ya asafati safa, ya annazi'ati gharqa, wasabihati safa, fasabiqati sabqa, fal mudabbirati. Duk rantsuwa ce yake ta yi da waɗansu ababen daban. To babu wajen da za a yi munakasha sai ya ce la'amruka, na rantse da kai Annabi Muhammadu, shikenan yanzu sai mu kama tattaunawa. Wanda ya rantse da rana, wanda ya rantse da ɓaure, eh to amma ya rantse da Annabi Muhammadu kuma kana tattaunawa akan ko shi ne ko ba shi ba ne. Ya rantse da shi kawai malam, ka hakura shikenan. Eh, wannan shine abin da ake magana. Innahum lafi sakratihim, wallahi suna cikin dimuwar su ko magagin su ko kuwa mayansu, ya'mahuna, suna kidima, ba su ma san inda za su sa gaba ba. Na'am.
فأخذتهم.